اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadan shekara 1438 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2017 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na takwas, kuma muna cikin Suratul Baqara. A darasinmu na ƙarshe na shekaran jiya mun fassara wa'annan ayoyi da alaran ya karanta mana, wanda Ubangiji ta yake ƙalubalantan kafurai idan sun ce Alƙur'ani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ƙirƙire shi, so su zo da irin mana, wato su zo da wani littafi wanda fasaharsa da balagansa ta kai irin Alƙur'ani. Muka kawo dukkan ayoyin da Ubangiji ta'ala ya ƙalubalanci kafurai na su zo da irin Alƙur'ani ko sura 10 ko kuma sura 1, amma sun kasa. To a ƙarshen ayoyin Ubangiji ta'ala ya ce fa'illan taf'alu walan taf'alu, in ba su yi ba a yanzu to nan gaba ma ba za su sake yi ba. Sai Allah ta'ala ya ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta, wato ku sa kariya tsakaninku da wutar jahannama wacce makamashinta wato mutane ne da duwatsu, da mutane da duwatsu su ne makamashin wutar jahannama, wato su ne wanda wutar jahannama take buruwa da su. Maimakon a nan duniya itace ne kawai, to a lahira kuwa mutane ne da aljani da kuma duwatsu. Malamai suka ce duwatsun da ake kunna wutar jahannama da su su ne wato duwatsun kibrit, wato na farar wuta, wanda ya fi kowane dutse ƙuna, wanda Ubangiji ta'ala ya halicce su tun ranar da ya halicci sammai da ƙasai a saman duniya. Wayannan duwatsun su ne waɗanda za a kunna wutar jahannama da su. Duwatsu ne masu tsananin cin wuta, masu wari, wanda suke da tsananin zafi da rura wuta. Su ne za a dinga bulbulawa, ana bulbulawa, wutan tana ƙaruwa tana ƙaruwa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira, duk lokacin da wutan wato ta nemi ta ɗan yi ƙasa-ƙasa, Allah ta'ala sai mu ƙara mata buruwa, za ta yi ta buruwa, ta yi ta buruwa. To irin wannan duwatsun akwai su a duniya. Malaman tafsiri sun yi bayani, abu ne mushahad wanda ake ganin su. Wataƙila posting da ake za ka ga dutse yana cin wuta yana narkewa, ka ga wuta zalla dutse ne kuma yake zama wutan, wataƙila irin waɗannan duwatsun ne. Zai iya yiwuwa gaskiya ne haka abun yake. To wannan misali ne na irin wutan jahannama, amma ko rabin rabin ta bata kai ba. To Ubangiji ta'ala da ya ce mutane su ne makamashin wutan jahannama, to ba fa mutane ne gaba ɗaya ba, akwai waɗanda aljanna za su tafi a cikin mutane. Masu tafiya wutar jahannama imma kafurai waɗanda suka ƙi su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma azzalumai wanda suka zalunci kansu, waɗanda suka saba wa Allah a nan duniya. Ubangiji ta'ala yana faɗa cikin suratul Jin ya ce wa ammal qasiduna fakanu li jahannama haɗaba. Amma azzalumai wanda suke zaluntan kansu, suke saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa imani, ba su da tsoron Allah, waɗannan sun kasance kirare ne na wutan jahannama, wato da su wutan jahannama za ta dinga kamawa. Sannan a cikin suratul Anbiya Ubangiji ta'ala yana cewa innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da kuke bautan gumaka da gumakan naku da kuke bautawa gaba ɗaya, dukkaninku kirare ne na wutar jahannama, kuma za ku gangara cikin wutar jahannama ku shige ta. Wato da gumakan da masu bautan gunkin duk gaba ɗayansu su ne makamashi na wutar jahannama. Allah ta'ala zai je ya haɗa su a gaba ɗaya, gaba ɗaya wutar jahannama. Da suke tunanin gumakansu za su cece su, to in an sa su a wutar jahannama sai a haɗa da gumakan gaba ɗaya, A ga cewa gumakan za su cece su ko ba su cece su. To wannan su ne makamashin wutan jahannama, mutumin da ya kafurcewa Allah ta'ala ko wanda ya bijirewa Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah ta'ala ya ce uidda lil kafirin, an tanadi wutan saboda kafurai. An tanadi wuta saboda kafurai, kamar yadda aka tanadi aljanna saboda muminai masu tsoron Allah, uidda lil muttaqin. To malamai magabata sun kafa dalili da wannan ayan da Ubangiji ta'ala yake cewa ya tanadi wutar jahannama saboda wanda suka kafurce masa, suka kafurce wa manzonsa, cewa lalle wutar jahannama akwai ta a yanzu. Ba wai sai an yi tashin alkiyama ne za a wato fura wutar jahannama. Tuntunin an riga an fura ta, kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yadda Mu'tazila suke cewa yanzu babu wani wutar jahannama a yanzu, sai daga baya ne in an mutu, in aka ware 'yan wuta sai a fura wutar jahannama. A'a, tuntunin wutar jahannama tana nan. Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya tanade ta, ya fura ta sanda ta yi ja, aka sake fura ta ta yi fari, aka sake fura ta kuma ta yi baƙi. Kuma wutar mai tsananin ƙuƙuna ne, ba irin wutar duniya ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa narukum hadhihi yuqiduha banu adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Yace wutanku da ɗan adam yake kunnawa a nan duniya wani yanki ƙwaya ɗaya ne daga cikin yanki 70 na ƙunar wutan jahannama. Sai sahabbai suka ce innaha lakafiya ya rasulullah. Suka ce ai wutar duniyan ma ta isa ya rasulullah, ko a ita ne aka ce za a zartar da mutane, ai ta kai azaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce innaha fuddilat alaiha bi 99 juz'an kulluhunna mithlu harriha. An fifita wutar lahira akan duniya da ninki 69, kowane ninki ɗaya zafinsa kamar zafin wutan duniya, haka aka ninka sau 70 sannan ta zama wutar lahira. To Ubangiji ta'ala ya riga ya girka kayansa, ya riga ya haɗa ta kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisan akwai hadisin Imam al-Bukhari da Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishtakatin naru ila rabbiha faqala rabbi akala ba'dhi ba'dan fa'azina laha bi nafasain, nafasin fi shita wa nafasin fi sayf, fa ashadda ma tajiduna min al-harri wa ashadda ma tajiduna min al-zamhariri. Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wuta ta kai ƙara, ta kai kuka zuwa ga mahaliccinta, shine Ubangiji subhanahu wataala. Tace shashi na na cin shashi, saboda an girka ta, an haɗa ta, an rufe ta, ko numfashi ba ta yi, tana cin juna, bala'i ya kai bala'i. To sai ta kokawa Allah subhanahu wataala cewa shashin ta na cin shashi. Shikenan Allah ta'ala sai mata izini da numfashi guda biyu, numfashi a lokacin sanyi da numfashi a lokacin zafi. Idan ka ji tsananin zafi, numfashin jahannama ne. Idan ka ji tsananin sanyi, shi ma numfashin jahannama ne. To sai dai wannan hadisi yana da iskali ko? Domin idan ta furo kama ya kamata a ce zafi ne gaba ɗaya. To amma ai tana ja, kai in kai numfashi ka fura ba kana ja ba. To saboda haka idan ta furo numfashinta shine tsananin zafi, in ta ja ta mayar kuma shine mai tsananin sanyi, ta janye zafinta kenan. To wannan da aka ce wuta har ta kai kuka zuwa ga Allah ta'ala, shashinta na cin shashi, ai ya nuna akwai ta kenan. Tuntuni an riga an halicce ta, shi yasa aka mata izini ta dinga numfashin, kuma har muna jin zafin numfashinta ma. Hadisi na gaba shi ma Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin wato aljanna da wuta sun ɗan tattauna a tsakaninsu, an ɗan samu ɗan tattauna a tsakanin aljanna da wuta. Ita wuta ta ce uthirtu bil mutakabbirin wal mutajabbirin, sai ta ce to ni kan fa masu shiga na masu girman kai ne, masu nuna isa su suke shiga na, yaya haka ni sai masu girman kai ake sawa a cikina? Haka ita wuta ta ce. Ita kuma aljanna sai ta ce mali la yadkhuluni illa du'afa'un nas wa saqatuhum. To ni me yasa babu mai shiga na sai masu rauni daga cikin mutane waɗanda su ba komai ba ne a cikin jama'a, su ne suke shiga na, in ji aljanna. Wato aljanna kuma masu rauni wanda ba su da girman kai, waɗanda aka rena ma kila za ka haɗu da mutum ma ka ture shi, amma kuma ɗan aljanna ne. Rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu. Da yawa za ka ga mutum wato wanda yake da ƙura-ƙura a jikinsa, za ka iya ture shi ma a ƙofa in ka zo shigewa, amma bawan Allah ne, da zai rantse Allah ya abu, Allah zai wannan abun don kar ya kafara. Ta ce to niyya aka yi masu rauni ne suke shiga na? To Ubangiji ta'ala ya ji wannan tattaunawan, sai Allah ta'ala ya ce wa aljanna anti rahmati Arhamu biki man asha'u min ibadi, ke rahama ta ce, ina jikan wanda na ga dama daga cikin bayina da ke. Sai ya gaya wutan kuma ya ce innama anti azabi u'azzibu biki man asha'u min ibadi, ke kuma azabata ne, ina azabtar da wanda na so daga cikin bayina da ke. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli wahidatin minhuma mil'uha, kowace kuma sai an cika ta. Ita wutan za a cika ta, aljanna ma za a cika ta. Sai ce amma ita wutar jahannama fala tamtali'u hatta yadha'a rijlahu fataqulu qat qat, fa hunalika tamtali'u wa yuzwa ba'daha ila ba'd wala yazlimu Allahu azza wa jalla min khalqihi ahad. Ita wuta ba ta shiga, ba ta cika sai Allah ta'ala ya sa kafansa, sai kenan sai shashin ta yankune haɗu da shashi, sannan sai ta dinga cewa kat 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 kat, cewa ta cika. To a cikin Alƙur'ani Ubangiji ta'ala ce mana la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, zan cika wutar jahannama da mutane da aljani. Za a cika duk wanda ya saɓi Allah daga mutum ko aljan zai shiga wutar jahannama da su, za a cika wato ainihin wutar jahannama da su. To amma duk da haka ba za su ishi wutar jahannaman ba, har sai Ubangiji ta'ala ya taka wutan da kafarsa wanda ba mu san wace iri ba ne, sannan sai wutan ta yankune, sannan sai ainihin shashin ta ya haɗu da shashi. Domin Ubangiji ta'ala ya ga mana a cikin Alƙur'ani, yawma naqulu li jahannama halim talati fataqulu hal min mazid. Allah ta'ala zai ga wutar jahannama cin kin cika, sai ta ce akwai daɗi ne, akwai daɗi, wato tana neman ƙari. A wani tafsirin kuma hal min mazid, yanzu akwai inda wani zai shiga, ai ta riga na cika. Saboda haka za ta cika falfal wutan jahannama. Saboda haka za a cika ta da mutane da aljani waɗanda suka saba wa Allah subhanahu wataala. Allah ya sa ba ma cikin su. Sannan aljanna kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ta cika ba har sai Allah ta'ala ya halicci wasu halittun daban, wato innan ya halicce su don shiga aljanna, sai a cika ta aljannan da su. Amma za a yi ta shiga, a yi ta shiga, amma ba za a cika ta ba. To ka duba wannan sheke yana maka yan wuta sun fi yawa kenan ko akan yan aljanna, yan wuta sun fi yawa akan yan aljanna. Saboda haka ita aljanna za a yi ta tsura mata amma ba za ta cika ba, sai Allah ya halicci wasu halittansa daban sai ya sa su aljanna sai ya cika ta, amma kowace kam sai ta cika ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata, wannan shi ma yana nuna mana tuntunin an riga ainihin an halicci wuta da aljanna tun da sun tattauna a tsakaninsu. Sannan hadisi ya tabbata daga Abu Huraira ya ce mun ji wani ƙara a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗuwan wani abu. Sai suka ce ma hazihi, menene wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza hajarun ulqiya bihi min shafiri jahannama munzu 70 sana al'ana wasala ila qa'riha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wani dutse ne wanda aka jefa shi a gabar wutar jahannama tun shekara 70 da suka shige, yake ta gangarawa, yake ta gangarawa, sai yanzu ya isa ƙarshen wutar jahannama ɗin. Lallai wutan ba ƙaramin zurfi ne da ita ba, kuma a ciki ne, a ƙarƙashinta ne za a sa munafukai a ciki, ƙarƙashin ƙarƙashinta can ƙasa. To shekara 70 dutsen yana tafiya. Ka tina fa in ka sako abu yanzu ka hau saman bene ko bishiya ka sako abu kanka an kara ya dangana da ƙasa, don ba kaman ka wurga ba ne, in ka wurga baya haurawa da wuri, amma gangarowa kuma yanzu zai gangaro. To haka aka sake dutsen nan yana tafiya shekara 70 tukun kafin ya isa ƙarƙashin wato ƙasa na ainihin wato wutar jahannama. To wannan ma tun da har an sake dutse shekara 70 yana tafiya har ya isa ƙarƙashin wutar jahannama, mazala ya ba da labari, a sai tuntuni akwai wutar jahannama kenan. Saboda haka wutar jahannama tana nan tuntuni. Wannan hadisi Imam Muslim shi ma ya ruwaito shi. Sannan haka nan hadisai banda wa'annan sun tabbata. Akwai hadisin salatul kusufi wanda manzo Allah sama aka ga yayi gaba, ana sallah sai aka ga yayi gaba, yayi gaba, can kuma sai aka ga yayi baya baya. Da ga masalla aka ce ya Rasulullahi kana sallah sai muka ga kayi gaba. Yace i lokacin da na yi gaban an nuna min aljanna ne, sai na kai hannuna in tsinko nono guda ɗaya na dibinon aljanna, da na samu na tsinko da kunci, na kai hannuna dan tsinko sai aka nuna min wutar jahannama sai na yi baya baya. Yace wallahi ban taɓa ganin alkhairi kamar irin wannan ranan ba, kuma ban taɓa ganin sharri irin wannan ranan ba. Alkhairin shine aljannan da ya gani, babu wani alkhairi da ya fi na aljanna. Sannan ya ce ban taɓa ganin sharri ba kuma irin wannan ranan shine tsananin ƙuƙunan wutar jahannama. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi sai baya baya. Haka nan daren da aka yi Isra'i da shi, wannan duk yana nuna mana akwai aljanna da wuta, ba daga baya ne za a gina su ba, an yi tanadin su. Manzo Allah sallallahu da aka yi Isra'i da shi an nuna masa aljanna, an nuna masa wuta. Aka zagaya da shi aljanna ya gani, har aka nuna masa gidan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce har zan shiga gidan sai na tuna da kishin Sayyidina Umar. A lokacin Sayyidina Umar yana wajen manzo Allah yake magana, Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, a alaika agharu, yanzu kai ma ai maka kishi? Sai fashe da kuka. In zai wani kishi ma ai ba zan maka ba. Manzala sassama bai shiga gidan ba. Sannan haka ne ya leƙa wutar jahannama, ya ce sai ya ga mafi yawan 'yan wuta mata ne. Shi yasa wata ran ya ce wa matan a masallaci, ya ce ya nisa'u tasaddaqna, ya ku mata ku yi kishi abin nan, ku yi sadaka, tasaddaqna walau bi huliyikunna, ku yi sadaka ko da kayan adon ku ne, fa inni ra'aitu akthara kunna finnar, na ga mafi yawancin ku a cikin wutar jahannama. Tana abu ya daga mata hankali, suka dinga cire abun wuyansu da warwaronsu da yan kunnensu, gulagulensu, suna ta jefawa, suna ta ba da sadaka fi sabila, saboda yin sadaka ai yana hana shiga wutar jahannama. Shi yasa manzo Allah sama ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kare kanku daga shiga wutar jahannama ko da da sadaka ne da tsagin dibino. To amma wata mata sai ta kasa haƙuri, ta ce ya rasulullahi, to me yasa mata su suka fi yawa a wutar jahannama? Manzo Allah sama sai ya ce li'annahunna yakfurna, saboda suna kafurcewa. Sai ta ce akfurna billah, suna kafurcewa Allah ne? Manzo Allah ya ce a'a, yakfurna al'ashira, suna kafurcewa mijinsu ne, suna buturcewa mijinsu. Law ahsanta ila idahunna dahra thumma ra'an minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qaddu. Da za ka yi shekara kana kyautata mata, sai wata ran baka mata ba ko ka dan saba mata, sai ta ce me ka taba mini, me ka taba mini? To wannan shi yake kai su wutar jahannama, rashin godewa mazajensu, rashin daraja mazajensu da kimanta su. To wannan hadisin ƙalubale ne ga mata ƙwarai da gaske. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi wa mazajen ku da'a, kuma ku dinga yin sadaka fi sabilillahi. Wannan shine maganin wuta a wajen ku, sadaka fi sabilillahi. Shi yasa manzo Allah ya ce a dinga ba da sadaka, sannan kuma ku dinga yi mazajen ku da'a. Duk matan da bata mijinta da'a ba za ta shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu ya ce da zan sa wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi mijinta sujjada. Kuma ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa sama shahraha wa ata'at ba'laha dakhala aljannata rabbiha. Idan mace ta yi azumi biyar, ta yi salloli guda biyar, ta yi azumi wata Ramadana, ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljanna. Kaga sai aljannan ta dole sai ta yi wa wato ainihin mijinta da'a. To duka wannan manzo Allah ya leƙa wutar jahannama, an nuna masa ya ga wayanda suke cikin mafi yawancin su mata ne. Wannan yana nuna kenan wutar akwai ta, kamar yadda aljanna akwai ta, haka nan wutan jahannama ma tuntunin an riga an halicce ta. Ubangiji ta'ala ya ba mu rabo, ya sa mu yan aljanna ne ba yan wutan ba ne, ya kare mu daga azabar wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce wa bashiril ladzina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ubangiji ta'ala, kamar yadda na sha gaya mana al'adan san yayi maganan yan wuta kuma sai maganan yan aljanna, domin kai ka lura a wani gidan zaka zauna, a wani gidan kake, wani ɓangaren kake, aljannan zaka tafi ko wuta, don ayyukanka ne suke nunawa da imaninka. Akwai imani da aiki na gari, aljanna za a tafi. Ba imani ko ba aiki na gari, za a tafi wutar jahannama ne. In an baka labarin yan wuta ka tsorita, to sai a baka labarin yan aljanna, kowanne kuma da irin aikinsu. To sai ka guji aikin yan wuta don kar ka shiga wutan, ka yi aikin yan aljanna don ka shiga aljanna. To a nan Allah ta'ala zai ba mu labarin yan aljanna, ya ce wa bashirin ladina amanu, ka yi wa waɗanda suka yi imani albishir, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari, anna lahum jannatin, cewa suna da aljannatai, ba aljanna ɗaya ba ma, da yawa za a ba su, tajri min tatiyal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, wato ƙoramu na giya da zuma da ainihin ruwan daɗi da sauransu. To wannan ayan, kafin mu ƙarisa ta, doguwar aya, tana nuna mana cewa imani da aiki na gari shine yake kai mutum aljanna. Kasancewa kai imani kawai, wannan bai zai sa ka tafi aljanna ba, dole sai ka yi aiki na gari. Ba yanda za a ce ka shiga aljanna da imaninka kawai ba tare da ainihin kana da aiki na gari ba. Kuma ko da imaninka zai kai ka aljanna babu aiki na gari, to sai ka ɗanɗana kuɗarka a wutar jahannama tukunna kafin ainihin ka tafi wato ainihin aljanna. Shi yasa ayoyi da yawa Ubangiji subhanahu wataala yake bayanin cewa aljanna ya tanade ta ne don masu aiki.
Sannan duk wanda kaga ya shiga aljanna, sakamako ne na kyawawan ayyukan da yayi. Kaman Ubangiji ta ala cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Waɗanda suka yi imani, suka yi kuma aiki nagari, suka yi istiqama, suka tsaya akan da'a wa Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala ya ce wa'annan su ne 'yan aljanna masu dawwama a cikin aljanna. Sannan kuma sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na ayyukan da suke yi a nan duniya. Wato kyawawan ayyukan da suke a duniya, sakamakonsa ne yasa aka ba su aljanna. Haka nan Allah ta'ala ya cewa kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha saboda ayyukan da kuka yi wato a nan duniya. Ayyukan da kuka yi na kyawawa a nan duniya shine zai sa ku shiga aljanna. Wato abubuwa ne guda biyu: akwai aiki na da'a wa Allah subhanahu wataala, akwai kuma barin sabon Allah. Duk sunansa aiki a shari'ar musulunci. Kowanne kai kuma za a baka lada, zai kai ka aljanna. Idan ka bauta wa Allah, ka yi aiki na gari. Idan ka bi umarnin Allah, ka yi aiki na gari. In kai wa Allah da'a, ka yi aiki na gari, zai kai ka aljanna. In ka bar sabon Allah, shi ma ka yi aiki na gari. Saboda Ubangiji ta da ya ce jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na abun da suka kasance suna aikatawa a nan duniya. To har da abun da suke bari na haramun shi ma kyakkyawan aiki ne. Domin Laraba suna ambaton attarku amal, idan mutum ya bar abu ana ce masa yayi aiki. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Wato an tsine wa banu Isra'il a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam saboda sabon Allah da suke yi. Sabon Allah shine suna ganin ana munanan ayyuka amma ba sa hanawa. Abokinka yana mummuna aiki, baka hana shi ba. Abokinka yana fasikanci, baka hana shi ba. Kana wasa da shi, kana dariya da shi, kana nuna yana burge ka. To kai ma ka yi mummunan aiki, Allah zai ɗanɗana maka kuɗan ka ranar alkiyama saboda ka bar hana mummunan aiki. Ubangiji ta'ala ya ce an tsine musu ne saboda ƙetare iyaka da suke da sabon Allah, shine sun kasance ba sa hana munanan ayyuka da ƴan uwansu suke yi. To kaga idan wani yana mummunan aiki baka hana ba, shi ma mummunan aiki kake yi. Saboda haka kenan barin hana mummunan aiki mummunan aiki ne. To umarni da kyakkyawan aiki kuma kyakkyawan aiki ne. Saboda haka duk wani sabon Allah da ka bari, to ka yi kyakkyawan aiki. Sabai suka ce la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu fa dhaka haqqan amalun mudallalu. Idan muka zauna manzon Allah yana aiki, muna zaune muna ganin sa, ai wannan ya zama aikin bata kenan. Wato barin yin aiki tare da manzon Allah shi ma aikin bata ne. Lokacin da ake wato tona ainihin khandak, wato ainihin gololo wanda ainihin aka toshe garin Madina da shi, aka kewaye garin Madina domin kada kafurai su shiga, ko kuma lokacin gina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka barin abu shi ma ana ce masa aiki. Ma'anar wannan maganan, idan ka bar sabon Allah, Allah zai baka lada. Ka bar zina da shan giya da caca da zalunci da sata da ashar da batsa da kallon mata, to kana yin kyakkyawan aiki ne, ana rubuta maka lada. Wannan barin da kake yi na abubuwan da aka haramta yana cikin jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na kyawun ayyukan da suke yi. Don da zaka je ka kwana qiyamul laili, ka wuni yin azumi na nafila, amma kana zina, kana caca, kana shan giya, kana aikata abubuwa na haramun, ba za ka kai labari ba. Za ka tafi wutar jahannama don kana aiki irin na yan wuta. To dole sai ka yi kyakkyawan aiki kuma ka bar sabon Allah. Dukkaninsu kuma suna da ma'anan wato ainihin kyawawan aiki. To idan mutum ya zama mai kyakkyawan aiki, to ya ɗauko hanya ne na zuwa aljanna, kuma yana da sababin da za a sa shi aljanna. To amma Allah ta'ala sai ya haɗa da rahamansa da falalansa sannan ka shiga aljanna. Saboda aljannan, wato sakamako da aljanna ya fi ƙarfin aikin da kake yi nan, sai dai Allah ya haɗa da rahamarsa. To wani ibada kake har wanda sakamakon zai kai aljanna, irin wannan ni'imomi da ke cikinta wanda Ubangiji ta'ala zai gaya mana yanzu a cikin wannan aya? Ai dole sai Allah ya haɗa da rahamarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda aikinsa zai kai shi aljanna a cikin ku, ba wanda aikinsa zai tseratar da shi daga wutar jahannama a cikin ku. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce wala anta ya rasulullah, har kai ma ya manzon Allah? Yace wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalansa, sannan sai in a hada da wannan sai in tafi aljanna. To idan manzo Allah sa sama aikinsa bai kai shi aljanna ba, sababi ne na zuwa aljanna, ina kai kuma aikinka zai kai ka aljanna? Sai dai Allah ya hada da rahamarsa. To wannan kuma abun da zai koya maka shine kar ka rudu da aikinka.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا.